It's about.
Okay.
407.
To waɗanda suka kasance tare da mu a wannan lokaci, sai in ce barkanmu da zuwa wannan tattaunawa da za mu gudanar da ita kai tsaye daga sashen Hausa na BBC, inda ni Haruna Ibrahim Kakangi zan jagoranci wannan tattaunawa wadda za mu yi ta tare da shehin malami a Najeriya, wato Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, dangane da al'amura daban-daban da suke faruwa ko kuma abubuwan da suka kasancewa a wannan ƙasa da kuma abubuwan da suka shafi al'amura na yanayin rayuwar al'umma da kuma addinin musulunci. To malam, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, wa alaikum salam. Malam, bari mu fara da cewa kwanaki an ɗan kwana biyu ba a ganka ba, ana ta raɗe-raɗin kamar baka da lafiya. Har wasu na cewa ma ko cutar nan ce corona da aka dinga fama da ita.
Eh, alhamdulillah, kamar da dama ɗan adam ya sani akwai jaraba a rayuwa, ka samu wata ran ka rasa, wata ran kai farin ciki, wata ran kai baƙin ciki, wata ran a ganka, wata ran ba a ganka ba, wata ran a yi lafiya, wata ran a yi rashin lafiya, wata ran ma mutum lokaci ya sai bar duniyar.
Haka ne.
So an gamu da wannan jaraba, amma alhamdulillahi sakamakon da likitoci suka bayar da aune-aune da aka yi ya nuna kawai dai an sami mura ne mai tsanani da kuma typhoid da malaria, kuma alhamdulillah an shawo kan al'amarin.
To Allah shi ƙara mana lafiya.
Amin.
To malam, akwai magana da aka dinga yi kwanaki dangane da zancen almajirci ɗin nan. An dinga ganin yadda ake ta ƙoƙarin ɗaukan su daga nan zuwa nan, aka ce za a mammai da su garuruwansu na asali, wuraren iyayensu. Kamar ku ya kuke kallon wannan al'amari da ya dinga faruwa da waɗannan jinsi na mutane waɗanda kuma sun je ne koyon karatu na addini?
To da farko in za ka yi magana akan wannan tsari ya kamata ka fara yin shimfiɗa da abubuwa guda uku. Abu na farko shine karatun ilimin addinin musulunci ya faro ne tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo a kogo ya ce masa iƙira'a, ka yi karatu, ya saukan masa da ayoyi guda biyar. Daga nan aka fara koyar da karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya zo ya tara sahabbai a gidan Arqam bin Abil Abi Arqam, ya kafa makaranta ya koyar da su Alƙur'ani. Da aka yi hijira aka dawo Madina, sai ya zama a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ake sallah kuma nan ake koyar da karatun Alƙur'ani. Har aka samu wasu ƙwararru mutum huɗu, irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Mu'az bin Jabal, irin Salim Maula Abi Huzaifa, irin su Abu Huzaifa da wasu manyan sahabbai da suka ƙware. Annabi ya ce ku dinga koyon Alƙur'ani a gurinsu. To tunda Annabi ya ce sun ƙware a koya a gurinsu, sai suka buɗe makarantu suke koyar da mutane Alƙur'ani. To ba a fara tsarin koya ma yara a ware makarantar yara daban ba sai lokacin Sayyidina Umar. Ya ga mafi yawan mutane sun tafi gona, wasu sun tafi kiwo, wasu sun tafi farauta, wasu sun tafi yaɗa addinin musulunci, sun bar matansu da 'ya'yansu. To bai kamata gwamnati kuma ta bar 'ya'yan mutane a kara zuba ba. Don haka sai ya ware wasu manyan sahabbai ya ce ku tara yaran nan ku dinga koya musu karatun Alkur'ani, ku koya musu lissafi, ku koya musu ibada, a koya musu ladabi da kuma halaye irin su gaskiya, amana, tausayi, rahama, son juna. To wannan ya sa shi ne mataki na biyu. To lokacin da musulunci ya yaɗu a Afirka, ya yaɗu a ko'ina a duniya, duk inda aka je, to dama mutum uku suke tafiya: masu yaɗa addinin musulunci, masu wa'azi da da'awa, da kuma malamai waɗanda su kuma aikinsu shine waɗanda suka musuluntan nan, maimakon a ba su da jahilci sun shiga addini ba su san shi ba, ba su san ya ake yin sa ba, to sai su buɗe makaranta, ga ɓangaren mata, ga ɓangaren manya, ga ɓangaren yara. To kuma sai aka gano wani abu cewa mutum yana ƙarami ɗan shekara 6 zuwa 7, idan ya fara karatu Allah ya taimake shi zai iya haddace Alƙur'ani a shekara 3 zuwa 4. Shine za ka ji ana faɗar malamai A ce wannan ya haddace Ƙur'ani yana ɗan shekara 11 ko 12 ko 9 har 10 ma ni na ga waɗanda sun haddace Ƙur'ani izu 60 suna shekara 10. To da lokacin da Bature ya zo, ya sami makarantu sama da 25,000 na Alƙur'ani. So da ya zo, abin da ya shi ne sai ya wance kali da wannan tsarin. Da sai ya tashi bayanin ilimi sai ya ce kawai wannan secular education irin wanda ya zo da shi, wanda babu addini a ciki, to shine karatun boko.
Karatun boko kenan.
Shi kaɗai ne ilimi a definition na ilimi a wajen Bature. So da haka wannan sai ya sa sai malamai suka ga tunda gwamnati kaga abin da bata yarda da shi ba, ba za ta ba da kuɗi ba, ba za ta gina makarantu ba, ba za ta ɗauki malamai ba, ba za ta ba da abinci ba, ba za a baka aiki in ka gama ba. Yau da za ka haddace Ƙur'ani izu 60 ka rubuta shi da ka, wannan certificate an baka, ina za ka je a baka aiki? Babu. Sannan kuma kana karatun ba a gina makaranta ba, ba a ɗauki nauyin malami ba, ba a baka abinci ba, ba a baka tsari ba. To kaga dole ƙarshe abu kuma gashi ba kuɗin gudanar da abu. So abu sai ya zama ya dawo hannun mutum uku. Na farko 'yan kasuwa, za ga mafi yawa su suke ba da tallafi da gudunmawa wajen yin wannan aiki. Na biyu kuma su kansu malaman sai suka ƙirƙira ma kansu sana'o'i. Misali za ka ga mafi yawa yanzu kaga irin wannan, za ga mafi yawa alaramomi ne suke yi da hula. Suna yin hula zanna bukar.
Don yadda za su iya riƙe kansu.
Yauwa, suna hula zanna bukar, suna kwaɗo da linzami, suna aikin kufta, wasu na yankan farce, wasu a sana'o'i dai haka na hannu za ka ga wato suna yi domin su samu wancan. Hanya ta uku kuma shine za ka ga a wasu jihohin musamman za ka ga ana samun tallafi hatta daga gwamnati a cikin tsarin. To kuskuren da aka samu, rashin bambanta bara da almajirci. Duk kalmomin na Larabci ne, wanda bai san asalin tushensu ba sai ɗauka abu ɗaya ne. Shi bara yana nufin roƙo da neman buƙata. Me haifar da bara? Talauci. So lokacin da ina shugaban hukumar Hisba a Kano tsawon shekara 8, mun tsince ƙananan yara sama da 22,000 daga kan titi, 'yan jihohi daban-daban da 'yan ƙasashe daban-daban. Da muka zo muna yi wa yaran interview sai muka gano kaso 60 daga cikin 100 ba karatun Ƙur'ani suka zo ba. Wasu karayar yau ba almajirai ba ne, wasu karayar tattalin arziki ne na iyayensu ya sa kawai suka fantsama a titi.
Kamar ba almajirai ɗin ba kenan.
Wasu kuma sun ɓata ne, wasu marayu ne, wasu sakin aure ne, an saki uwa da 'ya'ya 10, 5, 8, an kasa ɗaukan nauyinta sai ta zubar da su kawai akan titi sai ta barace-barace. Wasu ma gata ne da irin riƙon kaka ɗin nan ba tarbiyya sai a watsar da su. Wasu kuma kutare ne, guragu, makafi, masu dai buƙata ta musamman. Za ka ga sai muka tashi muka tantance wajen interview sai muka gano mafi yawan waɗanda suke shigowa ko ka gansu a tashoshi ko ka gansu a gidajen mai ko ka gansu a danja ko wasu gurare suna yin barace-barace. Da muka tashi tantancewa sai muka gano wannan kasan mafi yawa ma 'yan cikin gari ne waɗanda iyayensu suka yi sakaci wajen yi musu tarbiyya da kula da su, kawai sai suka afka wannan mummunan rayuwa. To sai muka ce kalman bara dama daga barra ne. Barra shine mutumin da ya zo daga nesa yana da buƙata ya sa hannu ko ya sa hula ya ce da Allah a taimaka masa. Shi kuma almajir kalmar Larabci ce. Za ka ga mafi yawan duk wata kalma da ta fara da al al al, za ka ga irin su allo, kaga aljihu, almakashi, albasa, ka gani, alkaki, yawa dukkansu za ka ga kalmomi ne na Larabci.
Waɗanda aka aro ne daga
To allo, allahu, almuhajir, almajir, ma'ana wanda ya ƙaurace wa garinsu ko yankinsu ya taho neman ilimi.
almajiri.
To saboda haka sai ya zama a tsarin farko lokacin da gwamnati ta addini ce ko tana lura da addini, sai ya zama ita take biyan, take gina gurin da za a yi karatun, ta ba da tsarin da za a yi karatun, ta ɗauki nauyin malaman, ta taimaka ɗaliban da abinci. To lokacin da gwamnati ta zare ta ce ba ruwanta da wannan, ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne. Saboda haka sai ya zama yana cin gashin kansa. To kaga a lokacin ko na bokon ba aka yi masa haka ya lalacewa zai. Sai kowa ya shiga son zuciya, abubuwan suka tarwatse suka lalace suka zama irin yadda aka wayi gari cewa ba ruwan gwamnati da ya ake kafa makarantu, waɗanne irin malamai ne suke yi, yaya tsarin yake gudana, wanda ya haddace Ƙur'ani mai matsayinsa a cikin al'umma, ya malamin, ya makarantar, ya tsarin karatun, duk ba wannan.
To malam, idan aka duba kamar yanayin da ake ciki a yanzu, za a ga cewa in banda ɗan wurare ƙalilan Da wuya ne a iya bambance ko kuma raba wannan magana ta neman ilimi irin na almajirci da kuma wannan bara da ake samu.
Eh, dama abin da yasa aka kasa bambancewar, mafi yawa kaga daga birane mutane sukan turo 'ya'yansu. Da can za su turo 'ya'yansu, sai an lissafa yaro zai wata 3 zai ci rani, za a bashi abincin da zai ci wata 3, kuma a bashi kuɗin kashewa a hannun malamin. To sai wannan tsarin ya karye. Sannan na biyu, za ka ga mafi yawa duk gidajenmu da suke Kano, gidajen masu arziki da masu kuɗi da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da sauransu, za ka ga akwai almajirai da ake aike a gidan. Suna aikace-aikace da share-share, waɗanda kuma ta nan ake ba su abinci su wuce makaranta. To daga baya da duk wannan tsarin ya karye, kuma zamani ka san ya zo, dole ne kai ma ka dinga tafiya tare da zamani. Saboda haka sai ya zama baran ta haɗu da almajirci, har an kasa tantance wane ne. Wato tunda kusan kamar yadda aka faɗa a rahoto cewa kusan akwai mutum miliyan 9 wanda ba sa zuwa makaranta. Abin da ake nufi a wannan rahoto da na karanta, duk wanda yake makarantar allo har ya wuce lokacin shiga primary school, to a tsarinmu na gwamnati na Najeriya bai makaranta ba, bai je makaranta ba. So da kan an ce baya zuwa makaranta, ana nufin baya zuwa makarantar boko. To wannan shine kuskuren da aka samu. Kaga lokacin gwamnatin baya ta Jonathan an gina makarantu guda kusan 158 wanda aka yi su matakai guda uku na tsangaya, modern tsangaya. Wannan abin ya taimaka. Da a ce gwamnatin da ta zo ta ɗora, wata gwamnatin ma ta ɗora, za a wayi gari an bambance waɗanda suka fito domin neman karatu. Kaga za a yi form, za a yi uniform, za a ba da tsari cewa za ka yi karatun addini da safe, za ka yi na boko da yamma, ko za ka yi na boko da yamma, za ka yi tafizul Qur'an da safe. Sai ka wayi gari a shekarunka 5 ko 6 na primary school ka sauke Alkur'ani kuma ka gama primary.
To malam, da ka fara bayani akan yadda kuka ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar a lokacin da kake kwamanda na Hizba a jihar Kano. To ya aka shirin ya tsaya? Ba ku ci gaba ne kuku kun gaba nasara ne?
Ai ka san matsalan gwamnatoci shine mafi yawa in wani ya zo tarar wani ya ɗauko aikin kirki, sai ƙirƙiri nasa, ba zai ɗora a kai ba. Wannan yana daga cikin manyan manyan matsalolinmu. Da aka zo aka ga wannan system ɗin an yi tsari, gashi an kawo cewa har ana so ragowan jihohi ma, domin muka ce idan ba jihohin ne gaba ɗaya suka haɗu suka yi doka ba cewa an hana bara, sai kuma a kafa kwamiti. Kwamitin da za a haɗa shine wanda zai haɗa malaman da suka san tsarin karatun Alkur'anin nan da kuma wanda suka san tsarin koyarwa, sai a haɗu a yi majin ɗin waɗannan abubuwan guda biyu da karatun addini. Da kaga mutane ba su daina karatun Ƙur'ani ba dan za su yi boko, ba zai kuma ka kai boko kuma ka ce ba ka karatun addini ba, tunda wannan shi asalinsa ibada ne. Da mai yin da mai koyan da mai koyar duk sun ɗauka ibada suke yi. Kuma tsari ne da aka yi shi, in ka kalla ai muna cewa izu 60. Kalmar izu 60 ɗin na ai ana nufin kashi kashi, an kasa Ƙur'ani so 60. An yi wannan ne saboda dabarar mai koyo in ya zo zai tarar an kasa Ƙur'ani kaso 60, ƙarƙashin kowane ɗaya cikin 60 ɗin nan an kasa shi takwas, shi ake kira sumuni. Sannan an kasa shi huɗu, shi ake kira rubi'i. An kasa shi biyu, shi ake kira nisfi. To idan ya zo koyon Ƙur'ani zai dinga ɗaukan wannan. An san aya 6,000 ne da maitan da 36 ko da 14. An san adadin ayoyin, an san adadin surorin 114, an san adadin juz'in da aka yanyanka shi, yadda mutum zai zo ya koyi cikin sauƙi, ya san addininsa kuma ya san ilimin zamaninsa. Yanzu ka ɗauki Bangladesh, da suka zo suka tara ƙasa ce ta musulmi, kuma ga tura sun ci su da yaƙi, sun kawo tsarinsu kuma sun ce ba addini a ciki, kuma mutane ba za su daina addini ba, tunda haka Kirista ba zai daina, musulmi ba zai daina ba, kowa ba zai daina addininsa da yadda da shi ba. Sai suka fito da wani tsari guda uku. Tsari na farko suka ce akwai makarantu na gwamnati wanda ake kira secular schools, waɗanda tsarin boko ne tsantsa. Sannan akwai kuma madarasa wanda su kuma makarantu ne na islamiyya. Sannan akwai kuma wata aliya, su kuma gurare ne na tafizul Qur'ani da ake haddace Alqur'ani. To an zo an tarar da mutane suna da wannan tsarin guda biyu, kuma gwamnati tana so mu yi karatun zamani, mu ko muna so mu yi karatun addini, ko muna son mu haɗa biyun. To sai aka cewa to ya za a yi a dinga haɗa karatu guda biyu? Kaga sai aka ɗauka. Su abin da gwamnoni suka yi, ba su kafa kwamiti na ƙwararru wanda suka san tsarin karatun Alkur'ani, suka san bambancinsa da almajirci, su yi musu report ko su ɗauko report ɗin baya su ginu a kai su tantance tsakanin bara. Bara ai dama musulunci ma bai yarda da ita ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Da ka miƙa hannunka wato a baka ko a hana ka, ƙara ka ɗauki gatari da igiya ka tafi daji ka je ka yo itace ka siyar, ya fi maka mutunci da ka zo kana bara a baka ko a hana ka.
Saboda haka na taƙaice za a iya cewa bara ba abin da musulunci amince da shi ba kenan.
Bara ba ta da alaƙa dama bara da maganan addini. A cikin mutuntaka ma bai kamata mutum ya kaskanta kansa. Alyadul ulya khairun min alyadil sufla. Hannun da ke bayarwa, annabi ya ce ya fi daraja akan hannun da yake karɓa. Kuma ya ce duk wanda yake roƙon mutane, ya mai da roƙo addini, ya mai da shi bara, ya mai da shi sana'a, zai tashi ranar alƙiyama duk fuskarsa babu nama. So kaga ashe bara an soke ta addinin musulunci, saboda in ba mugun bala'i mutum ya shiga, aka yi ma gobara ko aka yi ma sata ko aka yi ma fashi ko aka yi ma ƙwace, ya zama ba shi da komai ba, zai iya neman taimako a wajen mutane har ya dan samu abin da zai riƙe kansa sai ya daina.
Saboda haka kamar ko irin waɗannan da almajirai da ake ganin suna bara duk bai halasta ba.
Ai duk wani ya kamata a hana. Amma ba za yi kuma a hana tsarin karatun Alkur'ani ba tunda ba bara ba ne. Sai dai a yi masa tsari kamar yadda taɓa ba da misali na ce idan aka yi wa tsarin nan abubuwa guda shida, to zai tsaya da kafar kansa kuma gwamnati za ta amfana.
To wani
Yanzu ai misali muna gani rashin kulawar gwamnati da rashin bawa karatun addini muhimmanci shi yasa kowa yake karanta shi yadda ya ga dama, ya fassara shi yadda ya ga dama. Kuma waɗannan fassarori da ake yi marasa kyau su suka jefa mu a halin da muke ciki. Wani sai ya je ya ɗauki aya ya fassara ta ba daidai ba, ya ɗauka ya kashe kama addini ne. Kai kana cewa Allahu akbar, shi yana cewa Allahu akbar kuma ya zo ya kashe ka.
To kamar kana da ra'ayin kenan ya kamata a ce misali gwamnatoci sun shigo irin yadda za a ce ana tsarawa ga yadda malamai ya kamata su gudanar da irin waɗannan fasara ko kuma a sa wasu ƙa'idoji?
Yawwa, a zo aini dama tuni na ina da amincewa cewa ya kamata a yi doka akan wa'azi, yadda ya kamata a dinga wa'azi. A yi doka akan yadda ya kamata a dinga wa'azi, ya shafi musulmi, shafi kiristoci, har ma maganganu da ake yi na cin mutunci da zagi da ɓatanci duk bai dace da mutuncinmu ba. Yanzu kaga uba an koya masa zagin ɗa, mace an koya mata zagin miji, almajirai an koya musu zagin malamai, talaka an koya musu zagin shugabanni. Kowa yanzu sarakuna ba wanda ba a shiga social media ko rediyo ko jarida ko talabishin ko waye a zazzage shi. Babu wani mutum yanzu da yake da daraja, har abin ya tsallake ma fara taɓa abubuwa masu daraja addini. Wani ya faɗi magana ga ta koma ga annabi, ta koma ga Allah, ta koma ga musulunci. Saboda haka irin waɗannan ba mutane dama kowa ya faɗi a ware wani abu an ce kaza baya cikin abin da yake kake da haƙƙi ka taɓa shi ko ka zage shi ko ka faɗi ra'ayinka mummuna a kansa ba. So waɗannan ni dama ra'ayina cewa tuntuni nake ta faɗa, malamai ne da yawa ba su goya mun baya ba, cewa ya kamata mu da muke wa'azi mu ma ya kamata a taka mana birki akan wasu abubuwa. Na farko a tantance duk wanda zai wa'azi, amma san yana ma da ilimin, yana da ƙwarewa, yana da gogewa. Wata ƙungiya ce zai wa wa'azin, ita ƙungiya a bata ƙa'idodin da ake so wanda za ta dinga ɗorawa akan mambari ko ta ba su gidajen rediyo ko su lacca, sai sun cika sharaɗi kaza na ilimi. Sannan kuma irin zage-zage, irin cin mutunci, ɓatanci, ai duk ba karatu ba ne, tasha ne. Kana wa'azi kuma kana zagin wani ko kana cin mutunci wani ko kana ɓata wani ko kana tsokano abin da zai kawo fitina ko ya kawo rashin fahimta, ai wannan ba wa'azi ba ne.
To idan muka koma ɓangaren maganar zancen batun almajirci, ana zargin cewa tunda maganar nan ta taso ake ta zirga-zirga da almajiran nan, ana kai su can, ana kai su can, kamar malamai sun yi shiru. Ba ku shigo ciki ba.
Malamai sun yi magana kawai ba a girmama maganganunsu ba ne, kuma abin da aka ɗauko ɗin mun san ba zai nasara ba. Kawai shirme ne kawai, ba zai gyara abin ba. Mutum miliyan 9 kace yana karatun allo, kuma miliyan 9 nan duk 'yan Najeriya ne. Arzikin ƙasar nan kaf da ake raba ba a ba su. Ba su da haƙƙin a gina musu inda za su yi karatu. Ba ɗauka a cikin kuɗin ƙasa an gina musu makaranta ba. Ba ɗauka a cikin ƙasa an musu yunifom ba. Ciyarwa duk da gwamnati take yi makarantun boko take cewa, ba inda take kawo makarantun allo. In ka ga wannan sai dai a jiha wani yayi saboda kamfen ko siyasa ko ƙauna da malamin. Bata ba wa malaman albashi ba. Sun gama karatu bata ɗauke su aiki ba. Dan ka ɗauki mutum daga Kano ka watsa shi Sokoto, shikenan sai daina ya koma zai ta nan. Kana shigar da su ta nan suna fita ta can. Kana korar su ta nan suna koma ta nan. Saboda haka baka iya wannan miliyan 9n da ake cewa, tunda na farko dai kaga ba za a kashe su ba. Na farko ba su yi wa kowa laifi ba. Na uku abin da suke karanta ba laifi ba ne, Alkur'ani da suke so su gane.
Na huɗu, gwamnati bata ba su tallafi ba, bata ba su abinci ba, bata gina musu makaranta ba, bata biya malaman su ba. In sun gama karatun ba ta ɗauke su aiki ba. Kuma ba criminal ba ne. Kuma dokar ƙasa ta ce duk inda kake son ka zauna ka tafi ka zauna. So kaga ashe kenan tsarin ya kamata a gyara. Koran yanzu mafi yawan wanda suka yi karatu, ko karatun boko a garinku kake yi? Ba sai garinku ba. Duk jami'ar da kake so a cikin ƙasa za ka iya zuwa kai karatu. Haka nan duk inda kake so ka shiga a duniya za ka shiga kai karatu.
To kamar yanzu misali
Saboda haka mu kore-koren koran a ɗiba a cika mota a kai can, wannan su cika mota su kai can, ba zai ware matsalar ba.
Kun taɓa ƙoƙari ko yunƙuri a matsayinku na malamai wanda masana al'amarin nan kuma abin nan ya shafi ku ya shafi al'umma wurin ganin kun ba 'yan siyasa shawara?
Ƙwarai, hannun Abuja an kira mu ƙarƙashin ofishin Vice President, an yi mitin da mu da dukkan ɓangarori, Tijjaniya, Kadiriya, Izala, wane ne, duka suka ba da wakilci. Aka zo kuma aka yi ƙananan kwamitoci, ni ma an sa ni na jagoranci wani kwamiti na aje jihohi 19 nan a duba yanayin makarantun nan, a ga menene matsalarsu, ya za a yi a gyara system ɗin ya dace da zamani yadda sauran ƙasashe suka. Na rubuta na ce muna buƙata a ba mu dama, akwai ƙasashe guda huɗu da za mu je a duniya mu ga ya suka gyara nasu tsarin. Akwai Masar, akwai Morocco, akwai Murtaniya, akwai Sudan. Waɗannan duk Afirka ne, kuma sannan muna da al'adu iri ɗaya da su. Mu je mu ga nasu makarantun allon da na islamiyyan ya suka yi musu suka gyara su. Mu kawo report. Sai a zo a duba, a nemi ƙwararru, a zauna da su, a yi tsari yadda gwamnati za ta shigo a gyara wannan abin ya zama an saka karatun boko da na addini. Kuma wani abu da na gani a Sudan wanda ya bani mamaki, na je wata makaranta, wata jami'a, sai suke gaya mun ka'idar samun admission a jami'a shine ka haddace Alkur'ani. Duk wanda ya haddace Alkur'ani, duk fannin da kake so ya karanta ba zai faɗi ba. Wasu suna medicine, wasu suna law, wasu suna engineering, kuma duk hafizan Alkur'ani ne.
To kamar yanzu
So kwakwalwar ta buɗe, wannan ƙur'ani aya 6,000 da ta shiga kwakwalwarsa, na farko ya samu tarbiyya, na biyu ya samu juriya, na uku ya samu haƙuri, na huɗu wannan formuloli da zai gani da sauran theories da zai haɗu da su a cikin waɗannan fannoni ba za su yi masa wahala haddacewa da ganewa ba. Sannan ko ba za ka yi asararsa wata ran ya ce ya fita addinin Musulunci ya yarda, ko kuma ya zo ya kawo wasu abubuwa da za su kawo hayaniya a cikin al'umma ba.
To da aka kawo ku kuka tattauna ɗin wancan lokacin, ina aka kai, ina aka ƙare?
Ka haɗa masa Ai ka san gwamnati, kai aikin ka za a zo a ce ka ba da shawara, ka yi rubutu, ka rubuta report, ka bayar. Amma aikatawa, yaushe za a yi, suwa za su yi, me za a yi, wannan kuma ba aikinmu ba ne.
Saboda haka ba ku san kenan yadda aka yi da shawarwarin da aka kuka ba da ba.
Ba mu san inda aka kwana ba. Yawwa, da muka ba da shawarwarin ba a sake neman mu ba.
To idan aka koma gefe ɗaya, misali ɓangaren iyaye, kuna da abin faɗa ko ta cewa tunda kuna magana da waɗannan mutane kuma kuna yin wa'azzuka, ana ganin kamar ƙila ba ku yi yadda ya kamata ba wurin wayar da kan mutane ko iyaye wurin nuna musu illar barin yara su tafi wurare ba tare da kula ba.
Ai wayar da kai kaɗai, wayar da kai kaɗai ba zai yi magani ba. Abinda muka yi nazari a ƙauyuka akwai talauci. Ka gane, yanzu an waye gari mutum baya iya noma abin da zai ci wata 6 balle shekara. Saboda babu kayan noma, ba wayewa a harkar noma, babu noman rani. Yana da 'ya'ya, ya yi aure, ya auri 'ya'ya, ya haifi 'ya'ya mata, ya haifi 'ya'ya da yawa. 'Ya'yan nan ya kasa riƙe su. Ina zai ce su tafi? Birni. Me za su yi? Bara. To kaga dole sai ka duba kaga to source ɗin kwararowar mutane daga ƙauyuka cikin birni shine rashin tattalin arzikin da zai riƙe mutanen ƙauyen. Ba a je an inganta noman rani ba, ba inganta sana'o'in hannu ba, ba a inganta hanyoyi ba, ba a kai musu ruwa ba, ba a kai musu wuta ba, ka ce su zauna a ƙauye? Kai zama kai a ƙauyen? Dole su kwararo birni. Saboda haka ko ka ce za ka yi ta faɗa, kai ta wayar da kai, ya jama'a ba kyau ku dinga ɗebo 'ya'yanku kuna barin su suna shigowa birni, wannan bai dace ba, jinka kawai za su yi. Amma idan kai musu wannan sai ka sa doka. Ban yadda wani yaro ya shigo birni ba, ko a gan shi yana tafiya shi kaɗai ba mai kula da shi ba, laifi ne kuma da za a iya hukunta mahaifinsa.
To kamar akwai
Saboda haka abin kaga yana da alaƙa kenan da talauci da kuma rashin aikin yi da kuma doka.
ganin ka kawo maganar talauci da abin da ya shafi iyali.
Tare da gyara.
Shi yasa ake ganin kamar ila inda an yi dokoki da za su shafi yadda ake gudanar da auratayya, ila abun zai taimaka. Amma kwanaki kamar an yi wannan yunkurin a jihar Kano, amma abun bai yiwu ba.
Ka san kamar yadda ka faɗa, komai sai ka wayar da kan mutane sun fahimta. Yanzu wasu ai da aka zo ana hana bara, abin da suka fahimta kamar ana so a hana karatun Ƙur'ani. Saboda ba a wayar musu da kai ba cewa gwamnati tana faɗa ne da ƙananan yara masu barace-barace akan titi, sawa'un sun zo karatun Ƙur'ani ko ba su zo ba, waɗannan barace-baracen. To amma sai a ga me ya kawo barace-barace akan titi? Rashin wadata, talauci, rashin aikin yi. Na yi wa yara ni abin da nake in na kama yaro ba na sa shi a mota in ci a mai da sai in zaunar da shi a gabana a masa tambayoyi. Dan wace jiha ne kai? Dan wane gari ne kai? Shekarun ka nawa? Ina mahaifanka, suna da rai? Wani ya ce wallahi babansa ya mutu, babarsa ta mutu, an bar shi ba kulawa. Kuma ka san yanzu zumunta ma ta rushe. Da za ka mutu ka bar matarka da 'ya'ya biyar shida, dangi su riƙe maka. Yau ku an waye gari. Rannan nake ji a BBC kuna hira da wata mata take cewa tun da mijinta ya rasu bata ga wani ya ƙara zuwa gidan ba. So rayuwar zawarci da rayuwar maraici. Idan baka ba mutum abin da zai ba, to dole je ya ƙirƙiri nasa. To wannan shine ya haifar da matsalar muke ganin sai an zauna an yadda cewa na farko dai wannan tsarin ba mu muka yi shi ba, haka muka tarar da shi. Bature ma da ya zo ya bar shi, amma akwai kurakurai. Yanzu ka ga misali yadda makarantun ɗaure yara suke da mari. Haka gwamnati ta ji duk ta tarwatsa su. Duk yaran da aka kama, wani ya soka babansa wuka, wani ya buge babarsa, wani yana shaye-shaye. Kamata yayi da gwamnati ta zo sai a zo da mota a kwashe su baki ɗaya a samu wani guri a aje su. Tukuna ma a san me suka yi. Iyayensu ne, duk wanda ka gani a makaranta allo babansa ne kai shi, ba malam ne ya kama shi ba. Babansa ko wansa ko ƙaninsa ko unguwarsa ko al'ummansu. A matsayin mai laifi ko yana yin wata barna, ba inda za su kai shi. Ba laifi balle ka kai shi gaban 'yan sanda a ce a kai shi kotu a ɗaure shi. Sai suke ganin nan to wannan tsarin ba a yin sa yanzu a duniya. Ka zo ka sa mutum mari, ba abinci, ba gurin kyakkyawan kwana, bai dace ba. To sai a kwashe yaran, gwamnati ta saka su a fara a kira masana su fara tantance laifuffukan da suka yi da irin tunaninsu, a ɗan ba su kulawa. Su ko malaman sai a shirya musu bita a gayyato su. Wannan tsari na mari da duka da ɗauri da cakuɗa yara a guri guda ba dace da wannan zamanin ba, bai kuma dace da addini ba, ko bai dace da darajar ɗan adam ba. Amma duk wanda yake so ya tsari na rehabilitation center ya zo, ga gwamnati ta fito da tsari. Za ka yi makaranta, za ka yi ajujuwa, za ka yi gurin kwana, za ka sa net, za ka sa gadaje, za ka ba su ilimi, za ka ɗauki likitan da zai kutar da lafiyarsu, za ka yi musu kaza, za ka ba su ilimi na zamani, za a kula da lafiya, za a dinga duba su, za kuma a yi musu kaza. Kaga an gyara tsarin. Maimakon a ce kawai an rushe shi gaba ɗaya, kowa duk wani mai laifi kamar ka je ka fasa kurkuku ne ka ce kowa ya fita.
To kamar yanzu misali maganar almajirci ɗin nan, idan aka ce a taƙaice ta ya za a gyara shi, me za ka ce?
Shine a zauna da su masana tsarin wanda suke gudanar da shi da kuma wakilan gwamnati, su su faɗi ɓangaren su, gwamnati ta ji ɓangarenta. Sai a tambaya to so ake a gyara ko so ake a rushe? Idan gwamnati ce a so muke mu gyara, sai ce to ga tsarin. Mu da kuka gani duk tsarin nan namu don mu kusan shi ba ne. Abin da ake so a koya mutum karatun addini, a bashi tarbiyya, a yi ce to kun ga zamani ya zo yanzu kai karatun Qur'ani kadai ka yi shi ne da sunan bauta, amma ba za ka je a baka aiki ba, ba za ka zama dan majalisa ba, ba za ka shiga kaza ba. Shi yasa muke so yanzu malam zamani ya zo, ko cike fam ɗin nan da su passport da sa hannu da takarda da kaza da kaza, duk yana buƙatar rubutu da karatu. Saboda haka ya kamata da safe ku karatun alƙur'aninku zuwa biyu. Biyu za a zo a koya musu turanci da lissafi da mas da fannoni daban-daban. Ko kuma za ku tashi ƙarfe kaza su kaza. Kun ga sun haɗa karatun addinin ba a hana ba, sannan kuma karatun zamani shi ma ana yi. In yaranka suka fita za su zama ga karatun addinin ga na zamani. Wata ran sai ka ga shine zai zama ɗan majalisa tarayya ko ya zama gwamna ko ya zama kaza. A wayan musu da kai a fahimtar da su za su gane. Amma kawai ka zo ka mutum yana kawai karatu yana kallon allo yana karatu, kawai ka zo ka daƙume shi, ka ci kwikwiye shi, ka saka shi a cikin mota, ka kore shi. Ya ga karuwai suna nan suna karuwanci, ya ga 'yan daudu suna nan suna 'yan daudu, ya ga shi mai karatun Qur'ani an mai da shi criminal an kama, dan Allah ya zai fahimce ka? Ba zai fahimce ka ba.
To haka ne.
To masu wanda suke tare da mu, da fatan ba ku manta ba, kuna tare ne da sashen Hausa na BBC inda muke tattaunawa kai tsaye tare da shehin malami na addinin Musulunci, wato Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, kuma ni ne Haruna Ibrahim Kakangi wanda nake gudanar da wannan tattaunawa. Muna tattaunawa ne kan al'amura daban-daban da suka jibanci rayuwar al'umma. To bari mu duba wasu tambayoyi da muka samu a shafin Facebook. Da Aminu Kano Mai da Garko ya ce tambaya ta ita ce, shin a lokacin sahabbai an yi bara, kuma akwai hadisin da ya yi hani da almajiranci?
Ba ai dama wannan tambayar tasa an wuce ta. Almajiri student kenan. Mai bara kuma wanda ya shiga talauci ya je yake ɗaga hannu mutane su bashi wani abu. So da haka tunda suna da bambanci, almajirci neman ilimi. In an ce almajiri kamar ka ce student ne. Kamar da ake cewa makarantar boko, makarantar allo. Ma'ana ana amfani da book, boko ai book kenan. Wannan kuma allahu allo. So waɗannan suna yi ana lokacin da karatun boko ya ga ana yi ne da chalk a jikin allo, sai aka kira shi makarantar book saboda ba a zuwa da allo. Wannan kuma makarantar allo. Ashe kaga karatun yana nan, shine karanta Alkur'ani da hadisi da fiqh da waye da waye da waye, da kowane musulmi yana buƙatar ya san waɗannan. Akwai kuma barace-barace da neman buƙatu, wanda wannan kuma aiki ne na talauci wanda ya kamata gwamnati ta duba ta ga meye ya lalata, kowane irin talauci jama'a suka shiga suke bara. Bara ta yamance Najeriya, ba ma bara ba, yanzu wasu kidnapping suke, wasu sata shanu suke, wasu Boko Haram, gashi nan duk kashe-kashe yawa da fitintunu waɗanda kuma duk suna da alaka da talauci.
To ga wani ya ce, Baba Sale Ahmad Hisham, me kuke yi a matsayinku na malamai domin yaƙi da almajiranci wanda ƙananan yara suke yi wanda ya ƙunshi wahalhalu?
Ba mu yadda dama a ɗauko ƙaramin yaro a rabo shi da iyayensa, wa zai masa wanka, wa zai kai shi asibiti, wa zai kula da lafiyarsa, wa zai kula da tarbiyyarsa, wa zai gyara masa kwanciya, wa zai nuna masa abu mai kyau ko mara kyau ya yi. Kaga duk waɗannan sai a gaban iyaye. So ya kamata a ce in ku har za ka ɗauko ƙaramin yaro, to sai in an je an yi boarding school ta ƙananan yara, an ɗauki mai musu wanka, mai musu wanki, mai kula da lafiyarsu, mai kula da cinsu da shansu da walwalarsu da gwada lafiyarsu da ba su, a tabbatar gurin ya kamata a ce kamar yadda ake yin ana yin irin waɗannan boarding school. In an yi wannan tsarin yayi, amma ba mu yadda ba, ba mu amince ko ba za mu taɓa amincewa ba a ɗebo ƙananan yara a zuba su akan titi ko a kai wa malami su. Yanzu akwai malamin da kusan bautar da yaron ya dinga yi. Ni na sa aka je makarantar ma aka rufe makarantar gaba ɗaya. Saboda sai aka samu wani mummunan abu, shi malamin bai tsoron Allah, sai mai da yaran har luwaɗi yake yi da mazan, kuma yana lalata, yana yi wa 'yan matan fyaɗe. Aka zo muka kamo, aka rufe makarantar, aka kuma kore shi. Kaga ko ina akwai lalatacce. To samun lalatacce inda a makarantun boko ma ana samun irin waɗannan, a samu wani yayi fyaɗe, a samu wani yawa ɗaliba fyaɗe. Har jami'ar nan kun yi program a BBC, malaman jami'a da suke lalata wato 'yan mata a cikin jami'a. Kaga wani amma bai sa a rufe jami'ar ba. Samun wani lalatacce a wani cikin system, kawai sai a cire lalataccen, a gyara system ɗin, a hana kawo yara babu tsari. Idan aka yi tsari za a iya kai mutum karatu, amma ginanniyar makaranta da abincinsa da suturarsa da maganinsa da inda ya fito. Yanzu kaga wani zai kawo yaron ya danka malami ya tafiyarsa, in malamin ya mutu ba a san daga inda suke ba. Wani yaro mun taɓa tsintarsa a Kano, muka tambaye shi, na farko da ya manta makarantar, na biyu kuma ya manta garinsu. Kaga wannan ya ɓata kenan.
To malam, kana cewa ba ku yarda da wannan tsari ba a bayaninka. To amma malaman nan ne suke karɓan waɗannan almajirai. Malamai ne, wani yunkuri kuke wurin jawo hankalin irin waɗannan malamai da suke karɓan?
Ai gwamnati ta ba mu dama ta saki kuɗi ta kawo tsari, mu bi jihohin nan duka 19 mu gayyace su. Ai iyayenmu duk sun yi wannan tsarin, mu haka muka haddace Qur'ani har muka zo ko muka ci gaba. Za mu zauna da su mu mai musu da kai. Mu yan cikin gida ne, da mu aka kafa tsarin nan, duk abin da ke cikin tsarin nan mun sani da kurakuransa da daidansa da yadda ba yake daɗi ba. Saboda haka zamani ya zo, yadda ake da ba zai yi ba. Ku ba gwamnati haɗin kai, ba rushe abin nan za ta yi ba, gyara za a yi. Ko za su ce mun zo da Yahudawa, Yahudawa ne su ake amfani da mu, amma za mu yi ƙoƙari mu wayan musu da kai su fahimci yadda tsarin yake. In gwamnati ta yarda da gaske take, kuɗi za a kashe yadda ake kashewa a cikin budget, a ware kuɗi, an ware biliyan kaza a kan education, kaso kaza Zai shafi makarantun addini, domin addinin nan da ake renawa shi rashin wato kulawar al'umma da gwamnati a kansa, kamar yadda nake faɗa, shi ke kawo munanan fassarori, munanan fassarorin kuma suke kawo ta'addanci a duniya. Kuma ga ta'addancin nan ya damu kowa.
To madalla, mun gode ƙwarai da wannan bayani na kamala. To wani ɓangare kuma, wani abu da yake damun al'umma a wannan lokacin cikin 'yan kwanakin nan shine maganar fyaɗe, inda aka taso ana ta magana haikan yanzu da inda ka bincika da kafafen yaɗa labarai magana kenan. Shin me yasa kake ganin fyaɗe ya yawaita a wannan lokaci?
Wato harkar fyaɗe, inda ka duba na yi rubutu kwanan nan a cikin Facebook, na kawo shawarwari guda 11. Saboda na yi wani department a Hisba ko wani unit wanda yake karɓar fyaɗe. Za a zo da dattijo ɗan shekara 70 ya ma yarinya ya shekara 7 fyaɗe. Sai a zo a yi ta ɗora hannu aka. Ya aka yi haka, ya aka haka, in ce wannan ba wai yau ya fara ba. Wataƙila lalatacce ne tun yana yaro har ya zo haka. Ko kuma na biyu, akwai wani tsafi. Ana cewa an wa yarinya ƙarama fyaɗe ana kuɗi, ana ɗaukaka, ana yin daraja. Wataƙila wannan tsafin ne ya kawo wannan. Ko kuma ya saba tun yana yaro da waɗannan abubuwan. To na faɗi na farko yadda za a kula da yaran, kaga akwai waɗanda ake ɗora musu talla. Akwai waɗanda kamar ma yadda sarki ya taɓa faɗa cewa yaro a gan shi shi kaɗai yana tafiya laifi ne, ya kamata a hukunta mahaifinsa. Wannan gaskiya ne, ya dace da addini. Ba a sakin yaro, muna yara ba yadda za a ce ka tafi kai kaɗai, sai an kira babba an haɗa ku da shi. Duk inda za ku yara sai an haɗa ku da babba. Saboda kar ku je ku tsaya, kar ku je ku yi wasa, kar ku je wani ya ɗauke hankalinku, kar ku je kaza. Saboda haka da muka duba sai muka ga fyaɗen nan ya shafi ɓangarori masu yin, wanda ake wa, iyayen waɗanda ake wa, da hanyoyin da ake bi, da irin rashin tsayayyun dokoki. Yanzu akwai wanda yawa yarinya fyaɗe, muka je muka kamo shi, sai suka ce ka a wanke komai a jikinta saboda za a je asibiti likita ya duba don a tabbatar ana da evidence da za a gabatar a kotu. Aka je likita ya duba, aka duba aka ga ya shige ta, ya lalata ta, ga ma hammani a jiki, duk aka ɗauka ya buga report, aka je aka kai wa 'yan sanda. 'Yan sanda suka aka kamo mutumin nan, aka je aka gabatar da shi a kotu, ya ɗauki lauya. Da lauya ya zo sai aka tambayi wai wani irin kaya ne a jikinsa, yalo ne ko shuɗi ne? Ya yarinya za ta gane wani yalon kaya da shuɗi lokacin da aka yi mata fyaɗe? Sannan da daddare ne ko da rana, a kwance ne ko a tsaye, gabas yake kallo ko yamma? Saboda haka can kuma mahaifi sun je sun same shi, iyayen wannan sun ce masa za su ba shi 700,000 domin ya je ya ce ya janye. Aka ba shi 700,000. Sannan aka ba abokansa aka raba musu 300,000. A miliyan 1 fa an lalata yarsa. Sai aka zo aka ce masa to yanzu kai idan ka bari aka yi ca aka kwaza yarinyar nan, duk unguwa suka san an mata fyaɗe, gari aka shina hoton ta iyaɗu, wa zai aure ta? Tarihinta ya riga ya lalace. Binta za a dinga yarinyar nan ce da aka taɓa mata fyaɗe tana yarinya, to da wa zai aure ta? Saboda haka ka rufa kanka asiri, ka karɓi wannan kuɗi, ku je ku kashe wannan kes. Kaga wannan uba ne fa wanda ya haifa fa ya zo yake so ya lalata kes. Wancan kuma lauya ne fa musulmi, ya tabbatar da abin nan, ya ji ya samu mutumin nan a gefe, tsakaninka da Allah kawo yarinyar nan fyaɗe, ya ce yayi. To nawa za ka bani in fidda kai? Wata ran alƙalin fa za a wa magana daga sama, ko alƙaliyar za a wa magana a ƙin kes ɗin, wata ran daga gaban 'yan sandan zai lalace. Sau da haka sai muka samu kes 40 na waɗanda aka yi fyaɗe, amma da kyar za ka ga uku sun wuce.
To a taƙaice menene manyan ƙalubalen da suke hana hukunta masu fyaɗe yanzu kenan a Najeriya?
Kaga na farko rashin tsayayyar doka. Na biyu rashin kamata a ware alƙalai da aka san suna da gaskiya, ba za su karɓi cin hanci ko rashawa ba. A ware wani unit a cikin 'yan sanda wanda aikinsa kawai a nemi ƙwararru gogaggu masu tsoron Allah ko musulmi ko kiristoci wanda za su dinga kula da ɓangaren fyaɗe. Sannan a ware asibiti na musamman. Yanzu akwai yarinyar da aka kai tun safe aka ji ana neman likitan da zai zo ya auna ba a samu ba har abin ya bushe. Ka kamata a ce da an zo da maganan fyaɗe emergency ne, a yi gaggawa a yi report a kai. Likita ya duba ya report a kai, da wani wannan report ɗin nasa yana da tasiri a lokacin da za a yi hukunci. To waɗannan abubuwan baka gyara waɗannan abubuwan guda biyar ba, Lauyoyi da suke kare masu fyaɗe, ba mu ce ka a kare mutum ba, amma in ya tabbata ya yi laifi a bashi ya ɗanɗana kuɗarsa. Da kuma alƙalai, da wajen 'yan sanda, da wajen su kansu iyaye, da kuma su kansu wato asibitoci, ya zama suna da karɓar abin da sauri da gaggawa, kuma a yi ko ba tare da an biya ko kwabo ba. Sannan kuma a ɗauki nauyin wayar da kan al'umma su gane wacce aka yi mata fyaɗe da ɗan shege ba su da laifi. Ka san al'ummarmu, in aka yi yarinya fyaɗe gani ake kawai iska ce. Hakanan in aka haifi ɗan shege sai a yi ta zaginsa, alhalin ba shi ya zina ba, ba shi ya shegantaka ba. Ɗan shege bai da laifin komai a wajen Allah. In kuma yana da laifi, to wani malami ya gaya mana abin da za a yi masa. Dukansa za a yi, ɗaure shi za a yi, tara za a yi masa, kashe shi za a yi, babu wannan a littafi. Duk mai laifi an faɗi laifinsa da abin da za a yi masa. Kaga bai laifi ba, iyayensa suka yi laifi, suka yi zina, su kuma an faɗi abin da za a yi musu. Wanda ya fyaɗe aka tabbata ya yi fyaɗe, to ya wani hukunci za a yi masa? Yara yanzu misali, uwa ta ce wa 'ya'yanta ku fita waje ku je ku yi wasa. Mu mun gaya musu ku kula da abu shida. Na farko, kada yaro ya shigo ya fita waje sai an sani. Na biyu, in zai fita haɗa shi da babba. Na uku, da kangwaye da gareji da shaguna, kada a kuskure yara su dinga shiga ana aikensu suna siyo kayayyaki. Sannan kuma kada a hanya wani ya ce ma yaro ungo alewa ko ungo biskit ko ungo kaza. Kai ka san muna yara ba a wannan. In aka baka abu gudu kake ka karɓa, saboda in ka je gida za a yi ma faɗa. Yanzu yara ana babba su waɗannan abu suna karɓa. Sannan irin a cewa yaro mai aikin gida da Allah ɗaukar min yarinya nan fita da ita. Gashi ana ta kallon abubuwa a waya na batsa, ana ta kallo, kuma gashi ya samu ƙaramar yarinya.
To shi wannan ɗabi'a ko ce al'ada da ake tana cewa a rufe asiri idan an yi fyaɗen nan, kamar yana da wata alfanu ne ko illa yake ma al'umma?
Ba shi da wata alfanu, kawai rashin wayewa kan al'umma ne. Cewa an wa yarinya fyaɗe za a riƙe tarihin. Kullum na faɗa cewa idan mu wayar da kan al'ummarmu ba, ba tare da la'akari wa zai zage ka wa zai yabe ka, dama ba yabo kake nema ko zagi, wannan ba shi da wani amfani. Amma akwai abubuwa da al'ummarmu yanzu da mutum zai musulunta sai kaga ana ta bin sa cewa ai tubabbe ne, ko kuma zuwa ce ai kabila ne. To wai ba kabila ba. Ko kuma mutum an haife shi ba ta hanyar aure ba, a zo a yi ta zagin sa shege. Ko mutum ya zo mata maza, ai mun taɓa yin program da BBC akan mata maza, irin wanda za a haife shi da halittar mace da namiji, aka dinga nuna masa kyama maimakon a taimake shi. Ko mutum ya zo da larura na gurgu ko makaho ko kuturu, sai a ware shirgacin al'umma. Ranar da za mu yi auren zawarawa a Kano, za mu aurar da mata 1,000. Na ce na ware masu buƙata ta musamman su je su samo abokan aure. Sai ka ga makaho da makauniya, gurgu da gurgu. Wancan to kai gurgun ka auri gurgu, an za a gudu ya za a yi? Ai mai kafa za ki samu. Ta ba mai kafa da zai aure tun ce kai ko makaho ka kawo makauniya, in abun gani ya tashi ya za a yi? Mai ido za ka nemo. Shi ne in ta riƙe hannunta kana cewa ai kwana ya ka zama ɗan jagora, amma sai kowa ya je ya ɗauko mai irin larurarsa, wanda kuma kaga wannan rashin wayewa al'umma ne.
To a wannan ɓangaren ma ana ganin cewa kamar malamai ba kwa bayani yadda ya kamata wurin ganin an rage maganar fyaɗen nan, sai kamar a yi gum alhali ana ta maganganu.
Wato ba magana fyaɗe ne ba ma yi ba, ba ma so mu ta maganan abu ɗaya. Ai kaga su waɗanda suke ta maganan fyaɗen nan, a fyaɗen kaɗai muka haɗu da su. Su ba sa maganar zina, ba sa maganar luwaɗi, ba sa maganar maɗigo, ba sa maganar auren jinsi, sai fyaɗen kaɗai. Mu ko biyar ɗin muke haɗawa. Cewa a musulunci mace ta auri mace haramun ne, namiji ya auri namiji haramun ne, sannan kuma a yin fyaɗe haramun ne, yin zina haramun ne, neman dabba haramun ne. To saboda haka sai da muka tsaya muka kalli ya definition ɗin fyaɗe yake a na Majalisar Ɗinkin Duniya, yaya kuma mu yake a musulunci. Sai muka ga mun saba da su a guri ɗaya. Su akwai age a ciki, cewa ko yarinya aka aurar shekarunta bai kai abin da doka ta faɗa a ƙasar ba, to wannan fyaɗe ne. Kaga ba mu yadda da wannan ba. Sai dai mu ce idan Najeriya ta yanke shekarun aure, ta ce ba za a aurar da yarinya ba sai ta kai 17, to wannan maslaha ce. Wanda ya aurar da yarinya ba ta kai 17 ba, ko za a yi masa hukunci, ba za a ce mijin ya yi fyaɗe ba, sai dai a ce ya karya doka, a nemi wani ɗan abu a yi masa, amma ba za a ce fyaɗe ba ne. To kaga wannan abin shine abin da muke ganin wannan mu bai dace da addinin ba. Amma Fyaɗen nan kuma akwai namiji yawa namiji, akwai mace ta yawa mace, akwai maza su yi wa mace fyaɗe, akwai mata ma su yi wa namiji fyaɗe. Kwanan nan an samu mata sun wa namiji fyaɗe. To wannan fyaɗe wanda shine a yi amfani da kai da ƙarfi ba da amincewarka ba, to mu ko da amincewarka in dai ba aure ba laifi ne. Saboda haka sai zama malamai sun haɗa maganar fyaɗe a cikin babin zina da luwaɗi da maɗigo suke tafiya tare. Yin maɗigo, yin zina, yin abin nan, kawai abin da aka ware, duk wanda aka wa fyaɗe to ba ta da laifi, domin an yi amfani da ƙarfi. So sai malamai suka kawo abu uku. Na farko, za a yi masa hukunci bisa fyaɗen da ya yi. Na biyu, zai biya tara na dubunnan kuɗi bisa wannan lalata da yarinya don a kula da lafiyarta. Na uku, gwamnati za ta ba ta takardar wankewa cewa wannan fyaɗe da aka yi mata ba laifi ta yi ba. Duk wanda ya aibanta ta da kalmar fyaɗe ya karya doka kuma za a iya hukunta shi a kotu. Kaga an kare mutuncinta. Duk ɗin ta ce ke yarinyar nan ke da aka taɓa miki fyaɗe, misali ta yi aure tana da kishiya. Kishiya ta san tarihin wannan kuma ka san mata da gori. Za ta iya ta ce an wasu ma da aka yi musu fyaɗe suna yara. Kaga abin ciwo zai yi.
To ta yaya malam kake ganin malamai za su shigo su ba da gudummawa wurin ganin an dakatar da wannan matsala?
Ai mun ka san malamai iri biyu ne. Akwai malamai masu cin gashin kansu, masu zaman kansu, suna da ƙungiyoyinsu, suna da tsarinsu. Waɗannan ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Mu gwamnati ba biyan su take ba, kawai karantarwa suke saboda Allah. Idan gwamnati tana son ta yi wani tsari sai dai ta kira su a zauna a tattauna, muna so mu yi kaza, muna son ku ba mu haɗin kai da goyon baya saboda zai taimaka al'umma. Sai malamai su shigo sai a yi. Amma abin da ba a gayyace ka ba sai dai daga kan mumbarinka ka yi abin da za ka iya, ko a site ɗinka ko a Facebook ɗinka ka rubuta abin da ka yi. Amma ba wani tsari aka yi cewa idan misali wata ɓarna ta shigo. Na taɓa ba wa shugaban ƙasa wannan shawarar, na ce a yi religious affairs, a gayyato kiristoci, a gayyato malaman addini su zama suna kusa da shugaban ƙasa, amma ba wanda suke aikin gwamnati ba, wanda za su iya faɗar gaskiya ko ba kuɗai ya kawo su ba. A nemo a duba, ba wai malaman ne za su ba da sunansu ba. Ita gwamnati ta san malamai masu tsoron Allah waɗanda suke yi da gaske kuma suna da ilimi, sai ta tato ta tato kamar 20 ko 25. Haka nan ɓangaren kiristoci su ma a tato waɗanda aka suna yi da gaske 25. Sai shugaban ƙasa ya kira su ko ƙarƙashin wani ofis. Muna so a matsayinku na masu ɗaurin aure, masu jana'iza, masu binne mutane, masu kaza, masu kaza, kun san halin da al'umma take ciki. Gwamnati tana so ta jawo ku a jiki a dinga mitin da ku, kuna gaya mana matsaloli na al'umma. Idan kuma akwai wata matsala da al'umma take ciki wanda ba mu sani ba, ku sanar da mu. Mu ma idan akwai wani abu da muke so mu sanar da al'umma za mu sanar da shi ta kanku. Amma kullum kawai a ga cewa su talaka abin da suke ɗauka idan gwamnati ta kawo wani tsari, kawai aka ga malami na ta bayani ce an siye shi. Yanzu baya tsoron Allah, gwamnati ta siye shi.
To malam, tunda ka kawo wannan maganar dama za mu je wannan ɓangaren. Malamai ko in ce addini yana taka muhimmiyar rawa a harkar siyasa musamman aka duba yanayi na Najeriya. To amma sai ana ganin wani abu kamar idan har lokacin siyasar ya wuce ko da al'amura suna taɓarɓarewa ba a ganin malamai suna fitowa suna nuna wannan ƙwazon wurin jawo hankalin mahukunta. Kamar me yake haifar da haka?
Shi ka san shi ka san shi ka san koyarwa ta addini kala biyu ce. Akwai wanda aka koya masa ilimi tare da tarbiyya. Akwai wanda kuma ya je iliminsa shi ya san inda ya yi abinsa. Shi musulunci bai yadda ka dinga attacking ɗin shugabanni a fili ba. Duk wannan abin da muka dinga duk kurakurai ne. Kamata ya yi shugaba yadda na faɗa ɗin nan ya zama muna da wata ƙofa da wani gate da wani wato window tsakaninmu da shugaban a jiha ne, in a local government, in a ƙasa ne, wanda da abu ya damu malamai za su zo suna da wakilai su meeting, su ɗauki wannan saƙo maza maza su je su kai. Toshe wannan kafar tsakanin shugabanni cewa ba za a neme ka ba sai an kusa zaɓe. In ka gansu a gidajen malamai suna neman goyon baya. So da malami zai amfani da mumbari, zai amfani da wajen wa'azi, yana da mabiya, yana da masoya, yana da masu bibiyarsa, zai ci a zaɓuwa ne. Kuma da an zaɓa shi ma malam ba za a ƙara neman sa ba sai wani zaɓen ya kusa. Saboda haka wannan ne yasa in malamai suka ga abubuwa suna Ce musu tuwo a ƙwarya, ba su samu ƙofar da su gashi, sai kaga sun hau mumbari suna taɓari. Yanzu ka kwanan nan ai an yi ta wannan ɓarin, in ka duba ka ga malamai sun yi taɓari suna maganganu, amma mu ba mu yadda da wannan tsarin ba. Tsarin da muka yadda da shi, a mutunta malamai, a yi musu majalisa ta shura, majalisar shura ta ƙasa ko majalisar fatawa na ƙasa, a samu shugaba guda ɗaya, duk manyan malaman nan suna ƙarƙashi, ya zama suna da ganin shugaban ƙasa idan abu ya taso, ba sai sun hau mumbari ko sun shiga gidajen rediyo sun magana ba. Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban ƙasa, shugaba ne, mu shugabanni ne na al'umma, suna da damuwa iri kaza iri kaza. Da ko bairo ya rubuta wannan damuwar taku, kai ina ministawa ne, ɓangare kaza ɓangare kaza, a je a yi kaza, an ɗau mataki. In kun dawo za ku gan shi karo na biyu, ranka ya daɗe, a wancan zuwan da muka yi mun ba da shawara, mun kawo ƙaran abin da yake damun al'umma, wani mataki aka yi ko nawa aka cimma a ciki kafin mu ba da sabuwar shawara. In aka buɗe wannan ƙofar, ba buƙatar zage-zage, ba buƙatar surutu, ba buƙatar ɓatanci. Amma in ba ƙofa, to ko kana cewa mutane ai a musulunci kamata ya ka ja shugaba gefe kai masa nasiha a ɓoye, in ba a samu wancan ƙofar ba, to wancan abin ba za ka iya gyara shi ba.
To kamar yanzu duk da dai ka ba da ka yi bayani a kan shi, tunda ka ce an yi kuskure a da yadda ake hawa mumbari a yi ta zage-zage ko ɓace-ɓace.
Kuma bai gyara komai ba.
Kuma bai gyara komai ba. Kuma gashi ɗin babu wannan majalisa da kake magana cewa ya kamata a kafa. Ta yaya za a kawo gyara? Ta ina malamai za su iya shigowa su ba da gudunmawa?
Misali, aini na samu shugaban ƙasa, na gaya masa kuma ya rubuta. Na gaya masa mahimmancin wannan majalisa kuma ya fahimta kuma ya rubuta. Misali, ni da shi ba wai ba babu tafinta. Na ce, Your Excellency, ya kamata a samar da majalisa ta malamai ta ƙasa wacce za ta haɗa dukkan ɓangarorin malamai da ƙungiyoyinsu. Ka dinga zama da su duk wata 2 ko wata 3. Suna kawo maka matsalolin al'umma. In aka samu wannan, ba za a dinga jin wasu maganganu a gefe ba.
Shi wannan shugaban ƙasa kenan da yake.
Wannan shugaban ƙasa. To kaga to dama abin da aka ce yau wato ba aiwatar, dan da aiwatar zan ji.
Sai dai ƙila ba aiwatar ba har yanzu.
Ko aƙalla ba na ciki dai zan samu labari cewa an kafa wata majalisa ta ƙasa ta malamai wanda shugaban ƙasa yake zama da su domin sauraron koke-koken al'umma da malamai suke kawo musu. Don ba wanda yake kusa da al'umma irin malami. Yanzu nan kafin na fito an yi min fatawa ta fi 30. Sannan yanzu in na buɗe maka WhatsApp ɗina za ka ga mutum sama da 40,000 waɗanda suke aiko da tambayoyi daban-daban. Mun san ciwonsu. In an yi mutuwa ce ake mu zo mu yi sallah. In an haihu kai ake bugo waya ka ba da suna. In an mutu su kai ake cewa ka zo ka sallar jana'iza. Wanda yake wa al'umma wani abun guda uku ba za ka ce bai san halin da ake ciki ba. Su ko 'yan siyasa, in dai shugaban ƙasa ko gwamna ko mataimakinsa zai dogara da takarda wacce za a dinga kawo masa rahoto, ba zai iya komai ba. Saboda wannan takarda da za a kawo maka rahoto abin da ke faruwa sai an gyara ta daidai yadda kake buƙata. Ka a ɓata maka rai, sai an ciccire kalmomi, an samu gwanaye sun ciccire duk wani abu da suka san ba za ka ji daɗi ban an faɗa. An ciccire shi, an gyara takardar ta maka daɗi a rai sai a baka. Wataƙila ko ba shi ne, domin duk inda ka kai ga shugabanci, in ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ko ka zama ciyaman ko wani babba, to abin da ke kanka shine kai fa makaho ne yanzu. Sannan kuma kai kurma ne, ba za ka ji mutum miliyan 200 ba kukansu, ba za ka ga halin da mutum miliyan 200 suke ciki ba. Kuma mutum miliyan 200 ba su zo gurinka ba. Kuma kai ne duk miliyan 200 na nauyinsu a kanka yake, kai Allah zai tambaya. Kaga dole kai wakilai da yawa. In kai wakilai na appointment, 'yan siyasa da aka ba su mukamai, su waɗannan ma'aikata ne, sai kuma kai na jama'a, sarakuna, malamai, matasa, majalisar matasa na jihohi, su ba da wakilci a kafa wannan, su dinga zuwa direct. Idan misali aka ce malamai za su zo, sai a ga to aikinsu ƙarƙashin wani minista ko advisor yake, sai a kira shi ya zauna. Shugaban ƙasa yana kwafa, shi ma yana kwafa. Ce to kaji, ka je ka tantance abin nan da aka faɗa, ka ga me yake faruwa. Malamai mun gode, Allah saka da alheri, da Allah kuma an sake jin mu mun yi kuskure ko al'umma bata fahimce mu daidai ba, da Allah a dinga sanar da mu.
To bari mu je ga abin da wannan cuta da take damun mutane a yanzu, wato cutar corona nan. Hukumomi an dinga bayar da hukunce-hukunce ko kuma mu ce dokoki, musamman a ɓangaren abin da ya shafi ibada, wurin bayar da tazara ɗin nan musamman lokacin sallah da sauransu. Sai dai ana ta samun wasu kamar ba su amince da hakan ba, suna ganin kamar Bai kamata ba. Kai menene naka ra'ayi?
Ai duk wannan abin da na gaya maka rashin zama a wayar da kai ne. Idan abu ya faru a jiha, kakka kira malami a matsayin ka bashi umarni, ka kira shi a matsayin abokin shawara. Sai a kirawo likitoci waɗanda su za su ba da shawara a lafiyance. Ga shugabanni, ga malamai, jama'a, annoba ta shigo. Ko muna son haɗin kanku yadda za a yaƙi annoban nan. Me addini ya ce game da annoba in ta zo? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana annoba a guri kakka shiga, in an ba a yi kuma kakka fita. In kana ciki kakka shiga, kana kakka fita. Ma'ana kakka fita ka yada, kakka shiga ka ɗauka. Sannan manzo Allah ya umarni da wanke hannu, ya kuma ce firra minal majzum firaraka minal asadi. Wannan hadisi ya kama ga maganar distance ɗin da ake bayarwa cewa ka guji mai cutar kuturta yadda kake gudun zaki. Malamai su nasu bayani, likitoci su nasu bayani, a ce to da Allah muna neman haɗin kai a haɗu a yi wannan aiki domin dukkanmu dai abin da muke so rayukan mutane da dukiyarsu da mutuncinsu da hankulansu da addininsu ya zama an kare shi. To kaga an fahimci juna, sai a je a kama aiki. In waɗanda suke buƙatan za su yi wani program ne, a sa musu allowances, a tuttura su su je su yi aiki, tunda aiki gwamnati ta ba su.
To yanzu ina matsalar take kenan?
To shi ne na gaya maka rashin distance ɗin da aka samu wannan na tsakanin malamai da shugabanni shine.
Ba a samu fahimtar juna ba kenan.
To da an samu fahimta ba a samu wannan ba.
To amma a taka fatawar, misali yanda ake cewa kila an gwamutsu wannan cuta tana yaɗuwa, shin hakan ba laifi ba ne kenan idan aka je sallah aka ce a ba da tazara?
Ai dama ni ina tare da malaman duniya gaba ɗaya da suka ce duk abin da na duba fatoyin malaman da na yadda da su a duniya, wasu a Masar, wasu a Saudiya, wasu a Morocco, wasu a Sudan, duk ina da site ɗinsu, kuma na duba na ga hujjojin da suka kawo sun gamsar da ni cewa duk abin da jami'an lafiya suka faɗa a lokacin da ake cikin annoba wajibi ne mutum ya biyayya.
To a ƙarshe kafin mu rufe wannan tattaunawa, ban sani ba kana da wani saƙo ko wani abu da kake son ka faɗa?
To saƙo na dai akan aikin hajji ne. Allah ya jarabce mu wannan shekara, ƙasar Saudiya saboda wannan yanayi ta zauna da majalisar malamai na ƙasar, sun yi fatawa akan cewa ba za su iya wato killace ko kuma control na adadin alhazan da za su taho daga ƙasashe sama da 200 domin su yi aikin hajji ba. Domin wannan cuta da ake fata, mutum ɗaya in ya shiga ciki zai iya kawo ɓarna. Saboda haka kada na ji wasu na ta zagin gwamnatin Saudiya, wasu na ta cewa Yahuda ne, wasu na cewa Nasara ne ba sa so a yi ɗawafi. Ba haka ba ne. Ko gwamnatin Saudiya da mun san asarar kuɗin da za ta yi rashin zuwan mu aikin haji, da mun tausaya musu. Ka gafa muna shan ruwa siya muke, muna shan lemo siya muke, muna kama hotel siya muke, muna biyan kuɗin hema siya muke. Duk waɗannan babu. Ma'aikata yanzu sama da miliyan za su kora fa saboda ba ma nan. To wa zai yarda wa kansa asara waɗannan biliyo wajen triliyan 13 za su yi asara na riyal sakamakon rashin zuwan mu? Ashe kaga su ma sun so a zo. Yanayi ne ya zama cewa na duniya da yanzu an je an kamu cututtukan nan ta yaɗu, zuwa za a yi ta zagin musulmi, a ta zagin shugabannin, a ta zagin mu cewa ba mu da tsari, mun zo mun ƙara fa da yawan cuta a duniya. Ko da haka wanda dai san ya aje kuɗinsa da nufin zai aikin haji kuma yanzu ba a tafi ba, to ga shawara guda biyu, ba wajibi ba ne ba umarni ba ne. Zai iya siyan kayan abinci, musamman yanzu da ake cikin zaman gida ɗin nan, miliyan 1 nan taka za ta sai maka shinkafa da yawa ko masara ko gero, sai ka raba wa mutane sadaka fi sabilillah. A matsayin shawara fa, kan mutum ya ce an wajabta masa. Wannan zai zama ka taimaki wasu da wannan kuɗi naka na aikin haji da baka samu daman zuwa ba. Sannan kuma niyyar ka ta zaka je tana nan a wajen Allah cewa zai baka ladan niyya da kai kyakkyawa, wata musifa ta tare ka. Ko kuma ka aje kuɗin, shawara ta biyu, zuwa wata shekara in Allah ya kawo sauƙi sai ka je ka gabatar. Ko kuma kai ka ƙara ƙarfafa jarinka da wasu harkokinka a cikin harkar kuɗinka. Kuma a ci gaba da addu'a, waɗannan cututtuka duka laifuffukanmu da kurakuranmu da rashin bin ƙa'idanmu suna cin abin da suke ƙara yaɗa ta. Da haka mu yi istighfari, mu bi ƙa'idodin da jami'an lafiya suke faɗa, sannan mu yi wa ƙasarmu addu'a, mu yi wa shugabanninmu addu'a don samun zaman lafiya da ci gaba.
To mun gode ƙwarai da gaske malam da ka samu wannan lokaci ka tattauna da mu.
Na gode. To, na gode.
Kuma waɗanda suka kasance tare da mu a shafinmu na Facebook, mun gode ƙwarai da gaske da kuka kasance tare da mu. A madadin duk waɗanda suka taimaka Wannan tattaunawa ta zo muku kai tsaye. Ni Haruna Ibrahim Kakangi ke sallama da ku daga sashen Hausa na BBC, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a waɗannan shafuka namu da kuma rediyo domin jin shirye-shiryenmu. Mun gode.